Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda muke kawo muku shirarruwa na musamman. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, a karo farko muna asa bakoncin Honorable Abba Atiku Shinkafi, ɗaya daga cikin jagorantun jam'iyyar APC a jihar Zamfara a kuma ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, kuma tsohon sakataren ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi a gwamnatin His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda shine ƙaramin ministan ko kuma ministan tsaro a halin yanzu. Honorable, assalamu alaikum, muna barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Amin wa alaikum assalam girma.
Ranka da za mu ga al'adar wannan shiri, ko da ma idan mun gayyato bako, kafin mu shiga a cikin shirin mukan ba shi dama domin ya gabatar da kanshi, saboda Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi.
Hakika. Auzu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Da farko dai suna na Abba Atiku Shinkafi, Gwarzon Shinkafi, Zamfara State.
To ranka da gashi ka zarci wannan kafa tamu, kuma mun ga kamar lokacin siyasa ya buga, kusan abubuwa suna faruwa daban-daban. Kasancewar a kwanakin baya mun tattauna tare da kai ko kuma mun tattauna akan foundation naku wanda shi Honorable Fafa ya jagoranci. Ranka da me ya tafi da kai a wannan ɗakin namu, kasancewar mun ga tun da ka shigo kake ta magana, ma'ana kamar kana son ka yi magana kafin baka dama. Mene ne?
To alhamdulillahi, wasan kamar yadda ka faɗa, lokacin magana ga siyasa bai yi ba, amma akwai abubuwan da ko baka yi niyya ba aka tunzura ka ya sa ka yi su. Kamar yadda Hausa aka cewa yar bori ba ta ganin ana kiɗa rawar bori ba ta taka rawa ba. Na zo ne nan bisa ga abubuwan da Wamban Shinkafi yake yi ma mai girma minista, wanda yake abubuwan nan sun saba ma hankali. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son ya sani mu matsayin muna yaren mai girma minista mun kau da kai, kuma mun kau da kai har ya kai mu ga magana. To ya sani an fara ko daga Shinkafi ɗaya za a barin mu da shi, za mu yi mai bugun ƙasar siyasa, wanda yake yawan ga in yayi yayi, gobe in zai hito. Abin da ke faruwa game da Wambai, ina son Wambai ya sani, ya manci ya in ya manci in tuna mai gwamnatin Matawalle wanda ya mai girma minista yana gwamna, wallahi zanne ɗaya yake bisa kujerar, amma Wambai shi ya gudanar da mulki. Saboda ni kasantuwar mai girma minista in ya baka amana, wallahi sai dai ka je ka ci tashi. A fara samun matsala ga mulkinmu, shi ya zo ya nuna mai sai ya sabke ma'aikata tunda suna kukan ba su samu wata 5. Ba zan mance ba, kantoman mu na lokacin, Sani Galadima Shinkafi, da shi da kwamishinan mu zanna sun ka samu gida bayan an sauke su kwamishinan da sauran political appointees. Suna zuwa ya ce mai garkuwa saura kukan tomomi za a sauke ku sai kun wata 5 ƙasa. Wanda yake duk tarihin siyasar duniya ban taɓa jin inda an ka sauke an ka yi masa kanan doya ba, a ce a aje ka a bar wuri sake, ba a taimaki mai mulkin nan ba, kuma ba a taimaki al'umma ba, domin sai abubuwa na shiga za su iya jewa tun daga ward har local government har jiha, a riƙe ne wasu al'ummar da ba su iya kawowa ga mai daraja gwamna, amma suna kaiwa ga kwamishina ko DGs ko kantoma da sauransu. To ina son Wambai ya sani, duk an kai magana yana ɗauko maganar minista mai gajeren wando. Alhamdulillah, gajeren wandon nan ya zama falin gogarai don ya wuce gajere shi Wambai, domin gajeren wandon nan ko SSCE da ya ce albarkar ta PhD da yaka magana shekara 4 da mai daraja gwamna ya yi bisa kujera, da ita ci da gida ne, da ita susutar da kai ne, da ita taimaki duk wanda ya kaso ya taimaka cikin tahiyar nan. Ashe ko kaga SSCE ta taimaki PhD, domin Allah ya ni'imta ta, ya ɗauka darajar SSCE nan, Ta ɗauke, ta ɗauki gida ne, ta ɗauki iyali ne, ya zo Makka, an yi mai aikin rashin lahiya, ya je umara, duk ƙarƙashin SSCE, PhD SSCE ka ba ta umarni. To ina so ya sani, ya san da Buhari ko da ya yi mulki har ya kai shugaban ƙasa, da wacce takarda gare shi da ya riƙa Najeriya ka cokan, balle ka zauna ka yi awa guda ba ka da aiki sai cin zarafin ɗan adam, wanda yake mutumin da duk wanda zai kallon ka idan ka san ana shirin nan ne na Magana Jari na su da shashasha, wanda ta yi mata ta yi mijinta kaya na tsirara ya ce makabarta. To yanzu irin su Asa da Sokoto, wanda har ya ce ma jahilin Shinkafi, shin ga lokacin duk baka san wato wanda bai iya ba ne kake tare da shi, kake yaba shi, kana ƙoƙari ne har kuna amon wuta da kai da su Asada. Yanzu kuma su kalle ka da wace huska da haka da kake ni za su kallon ka? Hasada ta shiga. Yau wallahi sun matallahi wambai, ko an sabke Matawalle ga minista, wallahi kujerar nan ta fi ƙarfin ka. Number one kenan. Wallahi da kake gida cire bisa kujera kwanci ka yi nan kana mulmula, wallahi Matawalle ya ci gaba, ba zai koma gida ya zauna ba. Saboda hakan ga ka ɗauki rayuwa da sauƙi. Kuma mu yanzu duk abin da ya taso, wallahi shirye muke, ba sai Matawalle ya magana ba, domin ko shinkafa ɗaya iya Matawalle sun ishe ka. Kuma ina so in tabbatar ma abubuwan da ka zo da baya kana yabon Marafan Sokoto, don ka zo ya hidda zakka ya baka, kan manci duk cin mutuncin da kai mai baya. To Marafan Sokoto ga siyasa, ina gaya ma cigarin ga siyasa, to wallahi bari gani ya sakan ma fuska, cigari ya ɗauki kuɗi ya baka, wallahi cigari na nan na da ko yana da ka, domin duk abin da ya shiga da yanayin da ya shiga ba zai taɓa mancewa ba ga EFCC. Don kai ka gaya man da kanka kace wata ran kuna tare, ka zo gwamnan house ka same shi da Matawalle, har ya ce Matawalle wa'in mahaukaci kai ɗaya ka iya da shi. Na zo EFCC an bani ƙara hasidin hannu na sun yi kala daban-daban, petition waɗanda ya kai mana. To kana ga zai iya mancewa? Ba zai iya mancewa ba. Na yi wa lokacin Kabiru Marafa da ya yi mai haka na an ka zo an ka shirya, ya ce wallahi ba zai yahe ma ba. Saboda haka kai ma ka jira can inda ka tsaye kan nan taron cigari da Matawalle, kakka dibi kana yi don ka birge cigari, wallahi ba ka iya birge Marafan Sokoto. Kuma ya san abun da ka yi ma shi har ya fi wanda ka kawo Matawalle, don bai yiwuwa mutum ya zan kula ba ya iya tsaye da kanshi sai ya jingina ga wani kan nan ya samu a yi da shi. Yadda duk kaka sukan Matawalle ko ka ce a cire shi ko ƙaramin minista, ina son ka san da cewa halaccin ga Matawalle ya ma, wallahi kai ga duniya har ka koma ga Allah baka yawa wani shi, don na san ka, ka sani. Kan nan shi ɗan adam kullum ya san Allah ka ba da mulki ba mutum ba. Matawalle ko da an ka gama mulki ya ɗauke ka albashin nan miliyan 5 duk wata Allah zai baka shi. Kan nan SSC ɗin nan da ka rena, ita ka kai masibin ka domin a samun ma aiki. SSC ɗin nan ta yi iya ta samu PhD aiki, Allah bai ce ba. Shi ne da Matawalle gare ka. Don ni Allah bai kawo ka ba ka samu nan, shi kenan duk abin da an kai baya ka mance shi, ka zo kana cin zarafi ne. To Asiwaju shi ba mutum ba ne wanda ka mance baya. Da lokacin da an ka saka mu Matawalle tsana an ka yaƙai saboda ni, saboda ya ce sai Baba Asiwaju, ku duk kuna yana wani irin abun ga sadaukar da rayuwar shi bai yi ba. Amma yau a waye gari wani ya yi muku tsaye. Shin minista duk Najeriya za ku daɗe adda minista jiha 36 gare mu, amma ba wani minista da ya yi muku tsaye ga rayuwa sai Matawalle. Kuma wani abun baƙin ciki, ku kullum ba ku son a'a akwai inda jiha take da minista biyu, a'a maimakon a san ya za a ƙara wani, a'a don ni wani Allah zai yi ne, ya za a in ɓata wani in ganin zanne waje. To wallahi Matawalle ko ya dawo gida.
Wallahi sai dai ka gane ta NTA, amma ba da kake bisa ƙaramar kariya ba, ka zan kula a sai ka a sai kayan ka gyaran ka, don duk sanda ka yi program, wallahi wani ya ɗauki nauyi ne. To wallahi Matawalle yau ko shi ya aje minista, wallahi ya gode ma Allah, don dole a sa shi cikin suna waɗanda na yi minista Najeriya. Kuma ka ce wai an ɗauko shi bai da wata sanuwa, bai da komi, aka tafiya Maiduguri a ɗauko 'yan sa kan da ko su wasu ba su iya. Ai magana yaƙi ba magana wani ba ce. Mallan balle mutumin da ya riƙa gwamna nan da kan bashi kan toma Shinkafi ni kai a kirari ya sa shi don yana iya sulhu da ɓarai. Balle wanda ya gwamna, ya yi ciyaman na kwamiti, duk bai da wani working experience, saboda ɗaya da samun ma ofa ba federal government. Wani irin wannan abu ka tuna baya.
To kamar da kuke gani dai, a ci gaba da kawo muku wannan tattaunawa da kai tsaye, yanzu haka muna a nan tare da Honorable Abba Atiku Shinkafi. Ranka daɗe, kasancewar ka kuma gashi ka bayyana irin abubuwan da suka faru da kuma irin rashin halacci da sauransu. To za mu iya san shin akwai wata ma sarauta da aka yi ci gari ne ko dai?
To ne ba san sarauta ce wadda ni yi ma shi ainihin Marafan Sokoto na yanzu, wanda ya gaji marigayi Marafan Sokoto Alhaji Umaru Ali Shinkafi, Allah ya ji kanshi da rahama. Abin da yasa naka ce mai ci gari, ya ci mu da yaƙi Shinkafi. Na ɗaya, kaga ya auro mana sarauniyar garinmu, tana gidan shi. Ya bi mu ya anso sarautar ga ta Marafan Sokoto. Mu da muka zanna gidan siyasar marigayi Marafan Sokoto, kuma ya kwashe mu, ya gaje mu, ya mai da mu ƙarƙashin siyasar su da shi da mai girma minista. Saboda haka kaga ya ci Shinkafi da yaƙi, don haka naka ce mai ci garin Shinkafi. Ka ji musabbabi irin na ga duk ya bi mu ya kwalkwale komi wanda marigayi ya bari ya koma, Allah ya bashi shi, kuma mu ba mu da ja, kuma mun bi abin da Allah ya.
To amma wasu ba za su kalli cewa gashi kuna jam'iyya guda. Shi dai da Sani Abdullahi Wamban Shinkafi ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ne a halin yanzu. Kai ma haka, kuma tsohon sakatare ne. Kana ganin wannan cece-kuce da yake faruwa na misali abun nan ba cikas bane, ba matsala?
A shi bai duk mai hankali ɗan siyasa wanda a Zamfara ya san bai da APC.
Amma har yanzu bai bayyana ba wata APC kuma bai je.
Ai ne ba Hassan, bayyanawa daban, aikin zahiri ga mai hankali zai iya ganewa. Yadda yaka zuwa yana yabon gwamnatin ga ta Dauda, haka da lokacin Matawalle mai girma yana gwamna, exactly irin wanga yabo ya kai mata da lokacin bai suka ce. Ka fahimce ni? Saboda hakan ga duk mai hankali ya san Jos yana jiran wani lokaci ne, saboda yana haukanka da wayo tun daga ward tamu ta Shinkahi. Ka gane kyau, Shinkahi Kudu yake har local government ɗin shi har state, ko ta ko jiya ba a da shi, saboda ni an gane inda ya mai da gaba, kuma an san lokaci ne ya ka jira ya yi ya gangama irin nashi ya wuce, domin dai yana alfaharin cewa wai in an tsaye da Matawalle takarar gwamna, shi lalle lalle ba zai yi ba. Shin kai da Matawallen da SSCN gaba ita ta riƙa ka, ta riƙa karatu yaranka, ta kwantar da kai asibiti, duk sakandare gace ka wahal da PhD. Shin yanzu kai kana iya jayayya da wanda Allah ya ɗaga, ka ce wai wai in an bashi, wai in shi an ka tsaye? Shin da kake da mutum nawa? Duk waɗanda an gare ka duk duka saboda rashin adalci sun bakka kame kame kake. Ko taron da yana ne contract ne ya ɗauka na mata cikin garin Gusau nan, in ka ce anguwarsu yanzu nan inda yake ka tambaya, za ka ji mace guda tana da percentage, in ki kawo mace 30, wanda ta kawo 50, wanda ta kawo nawa, haka yayi ya haɗa. Wai ya zo wai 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 bai ga yana yau inda nan wurin an ce taro ne za a yi na gaskiya, ko wacce ta faɗi lokacin da ta hito, to ina ga waɗanda ta gani bisa teburin ɗin nan Irin abin da aka wato a shafa man shanu sama don ya haske, su ɗaya ɗauko da wani ƙauye. Amma duk waɗanda ka gani buwan nan cikin garin ya haɗa a bi contract ne sun ka ce sun ka kashe mai kuɗi ne sun ka dawo gida.
To, da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki da 'ya'yan jam'iyyar APC?
To, saƙo na da ba ma mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba, ina ba da shawara ne da saƙo ga Zamfara su kiyaye da mutane irin Wambai. Tun da Wambai ka takamai karatun shi, Wambai primary school teacher bai ba, bai shiga local government ba, bai zo jiha ya aikin gwamnati ba, bai zo federal ya aikin gwamnati ba, amma SSC nan da ya rena ita ta sa shi cikin payroll na albashi. Bai san yadda ya ganin alert ba ga gwamnati. Sai zakkuwar mai girma minista yana gwamna ya ɗauko shi, ana o'o o'o, kaka ɗauki ɗan kunama, kaka ɗauka da wata harbin ka zai yi. Ya ce shi ya ban mu Allah koyi. Kai, in taƙaita ma, dukkan muna wanda ka sani Shinkafi wanda ya riƙa appointment, wallahi duk wanda ka tambaya yana da miki Wambai ga gwamna. Saboda shi mai girma minista duk ka zo kai tsogo da wani kata zai gaya ma. Dukkan muna yan Shinkafi, wallahi ba wanda bai kai suka ba. To kaga lalaci ya kai har gida, waɗanda yau in ka ɗauko hotuna su ne za su riƙa ma. To su kansu ba su sha ba, to balle na sabba. Saboda haka ina kira da mutane kowane ne yanzu, wallahi don na san ɗage yake bisa ƙaramar kariya ya ɗaukai da wanga aiki, wallahi ka sani ba ka yi mai halaccin da minista ya mai, kuma kaga inda ta kai su. Don haka kai kanka ka kiyaye, kai kanka ka kiyaye, don mutum ne wanda yake ya zan kula a sai ka a sai kayan gyaran ka kamar da ka ji naci ci makwancin siyasa ne. Don ba abin da a ci makwancin siyasa irin mutumin da kullum sai ya ce gina ga wani ya kashe ɗa, bai san kasuwanci ba, bai san noman rani ba ne na damana, bai san wani abu da zai yi ya juya kwabo ba. Don haka radda duk kai bai bashi baka bashi ba kwanto cikin wahalar nan yana murmura, wallahi da ya tashi gare ka yi duk abin da kai mai baya, wallahi bai gane ba.
To, muna godiya, Honorable, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da kuma wannan tsokaci da kai, da fatan za a sauka gida lafiya. Muna godiya, sai wani lokaci.